لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، محمد بن عبد الله الأمين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه غر الميامين وعلى التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Gashi Allah ya sake haɗa mu da ku a yau 24 ga watan Ramadan, shekara 1444 bayan hijirar ma'aikin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a wannan masallaci Masjidun Rahma da ke nan birnin Hamburg a ƙasar Germany, domin ci gaba da karatun Alƙur'ani da tafsirinsa a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Hujurat al-Madaniya. Jiya Alarama ya karanta mana tun daga faɗin Allah maɗaukakin sarki: "Ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu", har zuwa faɗin Allah ta'ala: "Fadlan min Allah wa ni'matan wallahu alimun hakim." Yau kuma da yardar Allah za mu ɗora daga nan zuwa abin da ya sauwaka. Allah ya amfanar da mu da abin da muke ji da kuma ba mu dama da za mu yi aiki da abin da muka fahimta. Kar ku manta, shi karatu amana ne. Kamar yadda kuke tare da waɗanda ba sa jin Hausa daga cikin waɗanda suke tare da ku, ɗan abin da kuka amfana ku isar da shi gare su. Ni kuma ba na jin Dutch, ballantana in yi da yaren da za su iya fahimta. Don haka sai ku riƙa isar musu ku da kuke jin yaren. Inda a ce muna da isasshen lokaci, da an yi irin yadda muka riƙa yi a lokacin huɗuba, to ana yin wato translation a lokaci ɗaya. To amma kuma tunda karatun ba na ku kaɗai a nan ba ne, mutane da yawa sauran sassa na duniya da suke bi, tun da tsarin da Hausa muke yi, dole shi yasa muke ci gaba da Hausa. Kuma ba kuma kowa ne yake jin harshen Turanci ba, ballantana a yi da Turanci. Waɗanda ba sa iya fahimta sai dai yaren Dutch ɗin, to Allah ku rinka isar musu da musamman abubuwa masu muhimmanci cikin abin da kuka tsinta na abin da muka karanta. Shine abin da zai sa fa'idar ta isa zuwa kowa da kowa. Alaramma, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
نعم.
وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما، فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله، فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا، إن الله يحب المقسطين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما، فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله، فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا، إن الله يحب المقسطين. Allah maɗaukakin sarki ya ce, idan aka samu ƙungiyoyi biyu ko ɓangare biyu ko yanki biyu ko jama'a biyu daga cikin ɓangarori na muminai, iqtatala, suka yi yaƙi da juna, fa aslihu bainahuma, to ku yi ƙoƙarin sulhu a tsakaninsu. Fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra, idan ɗaya daga cikin ɓangarorin biyu ya yi zalunci da ta'addanci akan ɗaya ɓangaren, faqatilu allati tabghi, to sai ku haɗu gaba ɗaya ku yaƙi wannan ɓangaren da ya yi ta'addancin, hatta tafi'a ila amrillah, har sai wannan ɓangare ya koma zuwa umarnin Allah. Wa aqsitu, fa in fa'at, idan ya dawo ya koma kan daidai, fa aslihu bainahuma, to sai ku yi sulhu a tsakaninsu bayan an tsagaita wuta. Wa aqsitu, fa aslihu bainahuma bil adl, to ku daidaita tsakaninsu ta hanyar sulhu da adalci. Wa aqsitu, kuma ku yi adalci din. Inna Allah yuhibbul muqsitin, hakika Allah yana son masu adalci. Hadisi ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari da Muslim daga Anas dan Malik, Allah ya kare yarda ga Anas dan Malik. Yace wata rana aka yi shawara da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ina ma da za ka zo mu tafi wurin su Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, ko za ka yi musu wa'azi, saboda akwai adadi na musulmi da suke zaune a wurin waɗanda inda za ka je zuwanka zai yi amfani. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku zo mu je. Sai ya ɗauki jaki sai ya hau. Suna isa wurin Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, munafiki ne, baya son ganin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka muminai na gaske da suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi maraba, suka ji daɗi. Shi kuma yana cikin hira da su sai ransa ya ɓaci. Su kuma mutanen kirki ne, suna tare da shi, ba su san shi na banza ba ne. Yana isa sai Abdullahi ibn Ubay sai ya ce warin jakinka ya dame ni. Ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai wani daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na rantse da Allah, larihu imari Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama atyabu min rihi. Ai jakin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi ka kamshi. Kai ne kake wari, kai ne kazami, kai ne abun kyama, ba jakin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya hau. Abdullahi ibn Ubay sai wannan magana ta bata masa rai. Sai jama'arsa da ɗan korensa da waɗanda suke tare da shi sai suka tashi in defense of wai an ci mutuncin shi. Su kuma waɗannan sai suka ce to ko ba ku lura da cewa ya ci mutuncin manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam? Sai aka fara musu da hayaniya. Wannan musu sai kai ga aka fara doke-doke da jefe-jefe da kwaɗe-kwaɗe. Shine Anas ɗan Malik ya ce muna kyautata zaton akan wannan ne Allah ya saukar da wannan aya. Ya ce wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu, idan aka samu ɓangare biyu na muminai, kamar yadda ɓangare ɗaya da suke tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da ɓangare ɗaya na muminai na kirki waɗanda suke tare da Abdullahi bin Ubay suka yi faɗa, iqtatala, wa in ta'ifatani ay wa in firqatani, idan aka samu ɓangare daban-daban guda biyu, at-ta'ifa shine al-firqa ko al-jama'a ko al-majmu'a, wani yanki, wani taro na jama'a shine at-ta'ifa. Yasa Allah madaukakin sarki yake cewa dangane da Annabi Isa da yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi magana da hawariyawa. Annabi Isa ya ce da su, "Man ansari ila Allah?" Qala al-hawariyuna nahnu ansarullah. Sai Allah ce, fa amanat ta'ifatun min bani Isra'ila wa kafarat ta'ifa. Ai fa amanat firqatun wa jama'atun min bani Isra'il. Da Allah ce, wa qalat ta'ifatun min ahli alkitabi aminu billadhi unzila ala alladhina amanu wajha an-nahar. Waƙa at-ta'ifa shine al-majmu'atu min an-nas, wani yanki na mutane. Shine Allah ya ce idan aka samu wani yanki nan sun zama faction, nan ma wani faction, amma dukansu cikin musulmi ne, sai suka fara faɗa. Iktatala bi mana qatala ba'duhum ba'dan, suka yi faɗa tsakaninsu, suka kai wa juna hari, suna attacking juna. Fa aslihu bainahuma, to ku yi sulhu a tsakaninsu, saboda ku sa a kwantar da hankali, a daina yaƙi, a daina faɗa. Ba a so a yi faɗa tsakanin musulmi da musulmi. Ba a so faɗa ya kai ga asarar da za a ɓata dukiya ko a ɓata rai ko lafiya ko jinin wani musulmi. Idan aka bar shi ya ci gaba, zai escalating har ya sa a yi asara. To Allah ya ce daga lokacin da kuka ga an fara, ku katse. Shine fa aslihu bainahuma. Fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra, ay fa in tatawalat wa zalamat. Idan aka samu ɗaya daga cikinsu ta yi ta'addanci, ta yi zalunci, ta yi fin ƙarfi da mugunta, ana so a gyara wannan kuma sun ƙi su gyara, suna ta ƙarawa. An ce a tsagaita wuta, sai aka tsaya, daga baya sai wannan suka sake tsokana. Shine fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra fa qatilu allati tabghi, to ku haɗu ku yaƙi wadda ta yi ta'addancin. Waɗanda suka miƙa wuya for peace, to ku haɗu da su, da ku da kuke neutral, sai ku faɗa da wanda suka ƙi su miƙa wuya har sai sun miƙa wuya, sai a dawo, sai a yi balancing level, sai zama kowa ya miƙa wuya, yanzu za a gyara. Shine fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra fa qatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amrillah, ay hatta ta'uda wa tarji'a ila amrillah, har sai ta dawo kan umarnin Allah. Umarnin Allah shine kar a yi faɗa. Umarnin Allah shine musulmi ya zauna lafiya da musulmi. Idan aka yi faɗa, an saba da umarnin Allah. Umarnin Allah shine kar ka yi attacking. To tunda ɗaya ta ƙi ta tsaya, sai aka ci gaba, kaga ana so a dawo da ita ta bi hanyar Allah ne don ta tsaya. To idan ta dawo daidai, to ta dawo yadda Allah yake so. Shine Allah ce fa in fa'at, idan ta riga ta dawo din, to kar ku ci gaba da yaƙanta kuma yanzu. Tunda ta riga ta yi surrender, ta ce ta bari, sai aka ajiye makamai, to sai Allah ce ku zo nan. All the parties, ku ku zo nan, kuma ku zo nan. Fa aslihu bainahuma bil adl. To ku yi sulhu a tsakaninsu da adalci. Wannan sulhu hawa na biyu kenan. Wa in ta'ifatani min almu'minina iqtatalu fa aslihu. Idan ana yaƙi, ku yi sulhu. Wancan sulhun na a daina yaƙi. Idan aka daina yaƙi kuma, fa in fa'at fa aslihu. In aka daina yaƙi, ku sake yin sulhu. Wannan sulhun kuma na yadda za a dubi a cikin yaƙin da aka yin, ya casualties, wa ya cuci wani, wa yake da haƙƙin wani, sai a raba. Saboda in aka bari ba a gyara ba, to wancan sulhun da aka yi bai wadatar ba, za a sake komawa faɗa. Idan ka yi sulhu aka daina faɗa, sai baka yi sulhu grievances ɗin mutane a gyara ba, to ka kashe maciji ne, baka yanke wuyan ba. Shi yasa Allah ce a yi sulhu sau biyu. Na fata ana fahimta. Fa in fa'at, in ta dawo an zauna lafiya, fa aslihu, ku sake sulhu, sai a tuna baya. Kai mai ka ɗauka na wane, dawo mishi da kayan shi lokacin da ake yaƙi. Kai ka kashe na wane, ka biya diya. A'a, ya haƙuri. To kai ka haƙuri, eh, na yafe.
Sai a yi ta irin wannan, sai an zo an samu common grounds, an daidaita, kowa ya yafe. Shine fa aslihu bainahuma bil adl, amma ku yi da adalci. Wa aqsitu, kuma ku rinka tabbatar da adalci ga kowa da kowa. A wajen sulhu, fa aslihu bainahuma bil adl, ku yi sulhu a tsakaninsu da adalci a tsarin sulhu. Bayan an gama sulhu kuma, wa aqsitu, a riƙa yin adalci wa kowa yadda gobe ba za a sake komawa ba. Alqistu shine al'adl. Da Allah Maɗaukakin sarki ya ce, fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha.
فانكحوا ما طاب لكم من النساء وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce in za ku yi aure, ku auri duk wanda kuke so daga cikin mata, ko biyu ko uku uku ko huɗu huɗu. Sai Allah ya ce amma fa in khiftum wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama, idan kuna tsoron ba za ku iya adalci wa ƴaƴan marayu ba idan kun aure su, to kur ku auri maraya, saboda marainiya tana da ƙarin responsibilities. Akan ku auri marainiya ku yi breaking zuciyarta, gara ka auri wanda ba marainiya ba, ya fi maka. Sai Allah ya ce ku auri sauran mata mana, kuna iya auren biyu, kuna iya auren uku, kuna iya auren huɗu. Sai ya ce fa in khiftum alla ta'dilu, idan kuna tsoron ba za ku iya adalci ba ga wannan. Kar ku manta, don ku gane al'adilu shine alqistu. A wancan Allah ya ce wa in khiftum alla tuqsitu, nan kuma sai ya ce fa in khiftum alla ta'dilu, sai bai maimaita ba saboda li'anna al'adla huwa al-qist, huwa al-qist, wal qist huwa al-adl. An fahimta? Baka da ya ce fa aslihu bainahuma bil adl, sai ce kuma wa aqsitu, bi ma'ana wa'dilu, ni adalci. Inna Allah yuhibbul muqsitin, haƙiƙa Allah yana son masu adalci. Al-muqsit shine ismul fa'il na al-qist. Al-qist shine adalci. To ismul fa'il ɗinsa na adalcin shine wannan. Amma in ka ji an ce al-qasitu, to wannan shi kuma mai laifi kenan. Wa amma al-qasituna fa kanu li jahannama.
وأما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا.
Kafin shi ai wa anna minnal muslimuna wa minna.
وأنا منا المسلمون ومنا القاسطون، فمن أسلم فأولئك تحروا رشدا. وأما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا.
Kaga ya nuna maka ma'anar alqasituna daban, almuqsituna kuma daban. Almuqsituna Allah yana son su, shine wa aqsitu inna Allah yuhibbul muqsitin. Alqasituna kuma fakanu li jahannama hataba, waɗannan ƴan wuta ne. Haka alqasit shine wato alja'ir, shine almujrim. An fahimta ko? Mai laifi shine alqasit, amma almuqsit to shi kuma wannan ana nufi mai abin nan, kamar yadda a kalmar alkhata da alkhati'a ne. Kaga alkhati'u mai laifi da gangan, almukhti'u kuma mai kuskure. Kaga almukhti'u bai da laifi a wurin Allah, rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Amma alkhati'u kuma mimma khati'atihim ughriqu fa udkhilu nara. Haka shi ma wannan shine da alqasitu da almuqsit. Haka Allah ya ce yana son masu adalci. Ni adalci, Allah yana son masu adalci. Ta tabbata cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, riwayar Imam Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innal muqsitina ala manabira min nurin an yaminir rahman wa kilta yadayhi yamin alladhina ya'diluna fi hukmihim wa ahlihim wa ma walu. Yace hakika masu adalci a ranar kiyama suna wurin Allah a daman Allah. Allah kuwa dukkan wato hannayen Allah dama mai bayarwa ne, zaka suna hannun wato suna gefen hannun Allah ta yadda Allah zai ba su abin da suke so. Shi ko Allah dukkan hannunsa dama mai bayarwa ne. Alladhina ya'diluna fi hukmihim, waɗanda suke adalci idan sun yi hukunci, wa ahlihim, suna adalci tsakanin iyalansu, wa ma walu, suke adalci tsakanin waɗanda suke shugabanta. Don haka Allah yana son masu adalci, shine ma'anar inna Allah yuhibbul muqsitin da wannan hadisi. Haka wannan aya Allah Maɗaukakin sarki ya ce idan muminai an samu rashin jituwa a tsakaninsu, wanda kuma wannan haka yake a cikin rayuwa. Wata rana ana iya samun rashin jituwa da har zai iya sa a yi faɗa. Idan aka yi faɗan ma har a daku, idan aka daku ma har a yi rauni, da aka yi raunin ma wani har ya kai ga an yi kisa ko a yi asarar dukiya. Haka ne ɗabi'a ta ɗan adam take. Ɗabi'a ta ɗan adam za ta iya bayuwa ga wato ɗan adam ka ga ko a fara daga kan gaba, wanda jiya muka faɗa jita-jita da fasikai su suke iya yaɗa irin wannan. Daga wannan kuma abu ya zo yayi yawa, sai kaga an zo an fara gaba da juna. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yahillu li muslimin an yahjura akhahu muslima fawqa thalath. Baya halatta ga musulmi ya ƙaurace wa ɗan uwansa musulmi sama da kwana 3. Yace yaltaqiyani fa yu'ridu hadha wa yu'ridu hadha. Za su haɗu su biyu musulmi, amma wanda ya kauda kai bai kalli wannan ba, wannan ma ya kauda kai. Yace abin nan wa khairuhuma alladhi yabda'u bis salam, wanda ya fi su alheri shine wanda zai fara sallama wa ɗaya. To da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bai halatta ba musulmi yayi gaba da musulmi da har zai zama ya ƙaurace masa sama da kwana 3. Ya ga idan ƙasa da kwana 3 ne, in fushi ya yawa baka ɗauki laifi ba. Wani ya ɓata maka rai, ka gan shi ka ƙi masa magana yau. Wani ya maka ba daidai ba, kana protest ka nuna masa ranka ya ɓaci. Ya maka ba daidai ba, baka masa magana ba gobe. Kana da wannan chance ɗin idan laifin ya kai har ku kai kwana 3. Yana wuce kwana 3 kafin a wune, to ka bi ta gidansa ka je ka masa sallama. In ba haka ba kuma to ka saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk mutumin da kaga kuna rigima da shi har ya kai ga ba a magana da juna, aka kai kwana 3, to kar ka bari ya wuce kwana 3. Manzon Allah sallallahu alaihi ya aike ka ya ce ka je ka nemi kai sulhu da shi.
Allahu akbar.
Kai ka je ka masa sallama, ya ce kai ne mai alheri, baka faɗi ba don ka je ka samu ka masa sallama. Sai wane wannan gaban da muke ba za ta kai mu ko ina ba, kaga mance da ita, duniyar ma nawa take. Assalamu alaikum, sai ka miƙa hannu, kana yi kana ɗan ɓata rai kaɗan, kana ɗan dariya, shi kenan sai ya wuce. Gobe in ka da shi ba za ka ɓata rai ba, ai daurewa ne. Duk wanda zai fara dole sai ya daure, saboda shi kaga ya ƙi ya zo, za ka ga kamar kai ne banza da za ka je, sai ka ce in shi banza kai ma ka masa banza. A'a, sai ka daure. Don ka je ka riƙa ɗan yaƙi haka, salamu alaikum, kana ɗan ɓata rai a ɗanyi, in ka ga ya baka sosai ka ba shi sosai, shi kenan da haka za a wuce. Ina fata an fahimta. To amma wannan ma idan akwai dalili kenan da zai iya kaiwa kwana 3. Abin da aka fi so shine kar ka yi fushi da ɗan uwanka musulmi. Annabi sallallahu alaihi wasallam da wani ya tambaye shi ka ban shawara a rayuwa, sai ce la taghdab, kar ka riƙa fushi. Ko me aka maka kawai ka yi haƙuri a wuce wurin. Da wanda yake da haƙuri da wanda yake da fushi, wanda yake ji shi ai shi ba mai ƙarfi ba ne. Duk wanda yake da fushi bai da ƙarfi. Mai ƙarfi shine saboda yin fushi kowa ma zai iya, amma haƙuri ba kowa ne zai iya.
Saboda haka wanda ya iya haƙuri, ba zai yi fushi ba, ya danne, shine mai ƙarfi ai. Sannan yanzu idan ni da kai muna faɗa, sai ni na zo na buga maka waya, ya wani, na buga ne kawai in gaishe ka, ai na fi ka ƙarfi. Ba wai na faɗi ba ne, saboda wannan abun ya gagare ka ne, ni kuma na yi. Amma in kai ya gagare ka, ni ma ya gagare ni, dukkan mu masu rauni ne, ba mai ƙarfi a cikin mu. Idan ni na kasa magana, kai ka bugo mini, wallahi kai ne mai ƙarfi. Baka faɗi ba. In kuna faɗa da mutum, kai ka kira shi, in ka ga ma ka masa gori, ka ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce maka magana, ba ka na maka magana, sai in gani zaka amsa ko ba za ka amsa ba. Ina fata mun fahimta. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce idan suna faɗa ku yi sulhu a tsakaninsu. Yadda ake yin wannan, abin da yake nufi shine, yanzu kamar mu a nan, ga muna a cikin wannan masallacin, sai aka samu matsala akan wani issue da ko dai ya shafi addini ko bai shafi addini ba, amma sai faction guda biyu daga cikinmu sai suka fara faɗa da juna. Faɗa har ya kai ga an fara kwaɗa ma juna abu, an fara duka, an fara waye. Kuna fahimta? To waɗanda suke neutral, wanda ba sa ciki, mu kar mu ce za mu zama 'yan kallo. Haramun ne a musulunci wasu suna faɗa ko kuma kuna ta kallo, ko kuna ɗaukan hoto a waya, ko kuna jiran su su yi sulhu da kansu. Ba a haka. Dole wanda su suke neutral su je su shiga cikin abun, su san da za su yi ai sulhu. Musulmi baya zama ɗan ba ruwanmu akan rigimar musulmi guda biyu. Ana fahimta ko? To mu da muke neutral sai mu ce, "Kai, kai, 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 ku tsaya, ku tsaya." Sai a raba faɗa. Kai ka tsaya, kar ka sake, kar ka duki, ajiye makaminka, kai ma haka haka za mu yi ta har sai mun ga sun tsaya. Wannan shine fa aslihu bainahuma na farko ke. Kun gane? Kar ka sake attack, kai kuma kar ka yi counter attack. A dakata, a dakata, sai aka yi shiru, aka yi shiru, aka daina faɗa, aka yi ceasefire, aka daina duka da blocking da wane ne, an tsaya ana. To wannan shine fa aslihu bainahuma na farko, a daina faɗa. Kuna fahimta? To aka daina faɗa, ai magana bata ƙare ba. Yanzu an daina na yau ne, abin da zai sa a magance na gobe kuma sai ce, "To ku zauna, ku zo mu zauna, kai zauna nan, kai zauna, ku rinka kallon juna, me ya haɗa ku faɗa?" Kuna fahimta? Nan sai ka gano me ya ja, menene genesis ɗin faɗa. To kai kuma sai ka zama neutral, shine bil adl, kai adalci, kar ka koma ɓangaren wani, kar ka je gefe kana magana da wani, in na je, kai bari in na je za mu yi plan kaza. A'a, a gane wato kamar wata ka'ida ce da ake cewa justice must not only be done but must be seen to have been done. Kar ka yi adalcin da zai sa kai ka san kawai kai ka na san adalci ne, su ma duka let them believe that you are just. Kuna fahimta? So sai ka tara wannan da wannan, ka ce da su, "Me ya haɗa ku faɗa? Kai na ji naka bashi, kai fa na ji naka. To kai me yasa kai kaza? Kai me yasa kai kaza?" Ana ta yi, ana ta yi, ana ta yi. To kai ne baka da gaskiya, bai kamata kai kaza ba. Kuna fahimta? To kai ka bashi haƙuri, shikenan. Ka ba sai kai convincing din shi ya yadda dole cewa shi ne bai da gaskiya, sai ba wannan haƙuri. To kai kuma tunda ka yi haƙuri, sai ce, "To ai ni kuma da na tsokano shi, ai an fasa mun kaza, an kona mana mota kaza, an kona kaza." Kuna fahimta? Sai ce, "To kai zaka biya motocin." Kuna fahimta? Eh, to shikenan, za mu kawo kaza a biya. To kai kuma ya ce, "To ai kuma an kashe wani." Sai ce, "To ai wani ba za a iya dawo da shi ba, biya za a iya yi ba. Haka ku yi haƙuri ko a biya diya." Kuna gane wannan ko? Sai an samu ground da duka kowa ya yarda, shine mediation. Wannan yana da matuƙar muhimmanci, a yi sulhu a tsakaninsu. Ana fahimta? Wannan shine sulhu hawa na biyu ke, saboda gobe kar a sake. To wannan shine fa in fa'at fa aslihu bainahuma bil adl. To amma fa in the process da kuke cewa kai ka tsaya, kai ka tsaya, sai wannan ya tsaya, wannan kuma sai zai sake kawo attack da daddare, wannan sai zai sake taɓa wani. To shine sai ku haɗu da wannan ɗin duka, sai ku yaƙi wannan, sai ya daina abin da yake. To in ya daina ne, in aka dawo sai a zo sai an sulhu. Shine fa aslihu bainahuma Bil adli wa aqsitu, sai kuma ku yi adalci. Adalci, shugabanni su yi adalci. Adalci, jagorori su yi adalci, sai sa na ƙasa su zauna lafiya da su. Ɗan ƙungiyar nan su yi adalci ma ɗan wancan ƙungiyar, sai zama ba za su yi faɗa da su ba. Shine wa aqsitu. Inna Allah yuhibbul muqsitin. Allah yana son masu adalci. Na'am.
إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بينهما.
Aslihu.
إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون.
إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. Allah ce haƙiƙa iyaka su dai muminai ‘yan uwan juna ne. Don haka fa aslihu baina akhawaykum, sai ku yi sulhu a tsakanin ‘yan uwanku. Wattaqullaha la'allakum turhamun, kuma ku ji tsoron Allah, ku bi dokokin Allah saboda ku samu rahama. Allah ya ce, wa in ta'ifatani minal mu'minina, idan aka samu ɓangare biyu na muminai suka yi faɗa, dole a yi sulhu. Sai Allah ya faɗi dalili. Dole muminai a tsakaninsu ya zama ana zaman lafiya. Ba za a taɓa bari wasu suna faɗa tsakanin muminai kuma a yi shiru ana kallo haka ba. Saboda innamal mu'minuna ikhwa. Masu muminai ƴan uwan juna ne. Ya kamata a ce tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa ana faɗa? Idan ɗan uwa da ɗan uwa ana faɗa, ‘ya'yan mutum ɗaya, uban ba zai ji daɗi ba, uwar ba za ta ji daɗi ba, ‘ya'yansu su ma ba za su ji daɗi ba, sauran ‘yan uwa ba za su ji daɗi ba. Kuma tsakaninsu su abun kunya ne su fito daga mutum ɗaya kuma suna faɗa da juna. To shi yasa Allah ya ce su mu'minai ai kamar ‘ya'yan mutum ɗaya ne. Innamal mu'minuna ikhwa. Kana karɓar kalmar shahada ka zama ɗan uwan duk wani musulmi a duniya, sawa'un yana da rai ko ya mutu, sawa'un yana da rai ko bai zo duniya ba. Shine innamal mu'minuna ikhwa. Wannan innama adatu hasr, wato iyaka mu'minai su ne kawai inda suke da ƴan uwantaka irin wannan. Fa aslihu baina akhawaykum. Wannan ita ce ƙira'ar jumhur. Ƙira'ar Abu Ja'far fa aslihu baina ikhwatikum. Amma duk ma'anar ɗaya ce. Baina akhawaykum. Akhawan wato yana nufi wannan wa in ta'ifatani, kaga ai ɓangare biyu ne. To sai Allah ya ce duka biyun ƴan uwanku ne. Baina akhawaykum, ƴan uwanku guda biyun nan ku yi sulhu a tsakaninsu. Shi yasa Allah ya ce fa innamal mu'minuna ikhwa, duka duk da suna faɗa amma ƴan uwan juna ne. Fa aslihu baina akhawaykum, ku yi sulhu tsakanin ƴan uwa guda biyu na ɓangarorin ku. Wattaqullah, kuma ku ji tsoron Allah, ku bi dokokinsa gaba ɗayan ku, da ku masu yin sulhu da waɗanda ake musu sulhu, da wanda aka masa ba daidai ba, da wanda ya yi ba daidai ba, dukan ku ku ji tsoron Allah, saboda tsoron Allah ne zai sa kowa ya tsaya akan boundaries. La'allakum turhamun, saboda ku samu rahama a wurin Allah. Tsoron Allah shi yake sa a samu rahama. Idan ba ji tsoron Allah ba, ba za a samu rahama ba. Shine Allah madaukakin sarki ya ce innamal mu'minuna ikhwa. Lalle haƙiƙa wannan aya tana nuna mana cewa muminai gaba ɗayansu ‘yan uwan juna ne, ba wai ‘yan uwantaka na dangantaka ta jini ba, is beyond this. Ba wai ‘yan uwantaka na sun fito daga ciki ɗaya ba, is beyond wannan. Saboda ko da akwai ‘yan uwantaka ta jini tsakaninka da wani da zaka iya cin gadonsa, Allah ya kira shi da cewa shi ma ‘yan uwantaka ne. In imru'un halaka laysa lahu waladun wa lahu ukht, kaga ‘yan uwa ce. Wa lahu akhun aw ukht, kaga ‘yan uwantaka ne.
Fa in kana lahu ikhwatun, kaga wannan duk ƴan uwa ne, amma wannan ƴan uwantaka idan babu addini a ciki bai kai cikakken ƴan uwantaka ba, saboda la yarithul muslimul kafira wala kafirul muslim. Inda a ce akwai bambancin addini ba wannan gado, wannan ayan kwata-kwata ba za ta yi aiki a kanka ba. Duk da cewa ɗan uwanka ne, uwar ku ɗaya ko uban ku ɗaya ko duka biyu, amma idan akwai barrier na addini ba za ka ci gadon shi ba, ba zai ci gadon ka ba. Ashe ƴan uwantaka na addini ya fi ƙarfi. Akwai kuma ƴan uwantaka ta ƴan ƙasa. Ƙasar mu ɗaya da kai muka fito, kai ɗan uwana ne. Yasa Allah ya ce wa ila adin akhahum huda wa ila samuda akhahum saliha wa ila Madyana akhahum
Shu'aiba.
Shu'aibu ɗan uwan mutanensa ne. Annabi Salihu ɗan uwan mutanensa ne. Amma ya musu wa'azi kuma ba su bi ba. Kaga ƴan uwantakan na ƴan ƙasa ɗaya ne. Amma wannan ƴan uwantaka daga baya ba ta yi amfani ba. Domin daga ƙarshe walamma ja'a amruna najjayna hudan walladina amanu ma'ahu bi rahmatin minna wa najjaynahum min azabin ghalid. Kuma sai Allah ya kama waɗancan da aka ce shi ɗan uwansu. Falamma ja'a amruna najjayna salihan walladina amanu ma'ahu bi rahmatin minna wa akhadhat alladhina zalamu sayha ay wa min khizi yawmi idin inna rabbaka huwal qawiyyul aziz. A Annabi Shu'aibu kuma wa akhadhat alladhina zalamu sayha, kaga ɗan uwansa ne da aka ce akahu, amma duk da haka aka kama su. Kaga ƴan uwantaka ta zo ta rushe saboda ba ƴan uwantakan addini. Amma ƴan uwantaka ta addini ita ba ta rushewa, ba ta yankewa, ba ta ƙarewa. Yanzu kowane mutum wanda kuka zama ɗan uwa ɗaya saboda ku ƴan ƙasa ɗaya ne, in ya mutu ba magana ta ƙare. Citizenship ɗin da yake da shi wanda kuka haɗa da shi yana amfani ne kawai idan yana da rai. In ya mutu fa, he is no more citizen. Amma idan akwai ƴan uwantaka ta addini, wannan citizenship ɗin ya riga ya kullu. Yanzu kai ɗan uwan Annabi Adam ne ba, kai ɗan uwan Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu
Annabi Muhammad ɗin nan sallallahu alaihi wasallam, garin ku ba ɗaya ba, zamanin ku ba ɗaya ba, darajar ku ba ɗaya ba, kamannin ku ba ɗaya ba, amma ka zama ɗan uwansa saboda addini. Shi yasa shi kansa Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da kai ziyara a makabarta, bayan ya yi sallama wa 'yan makabarta, sai ce wadidna law ra'ayna ikhwanana, ina ma ina fatan da na haɗu da 'yan uwana. Sahabbai suka ce mu ba 'yan uwanka ba ne? Ya ce ku sahabbaina ne, ku kun fi ƙarfin 'yan uwa kawai ai. Ya ce amma akwai 'yan uwana, su ne wanda za su zo daga baya, wanda ba su ganni ba, ba su ji ni ba, amma suka yi imani da ni. Su wa yake nufi? Mu ke kaga mun zama 'yan uwansa sallallahu alaihi wasallam. To wannan 'yan uwantakar ta fi 'yan uwantakar dangi. Shi yasa Allah ce fa aslihu baina akhawaykum. Kar mu yi wasa da 'yan uwantakar addini. 'Yan uwantaka ce wanda Allah ne fa ya kulla ta. 'Yan uwantaka tsakaninka da ɗan uwanka, babanka da mamanka ne suka kulla ku. 'Yan uwantaka tsakaninka da mamanka, babanka ne ya jawo wannan 'yan uwantaka, inda bai jawo ta ba ba ta zama 'yan uwanka ba. 'Yan uwantaka tsakaninka da ƴaƴanka kai ka jawo, amma 'yan uwantaka tsakaninka da musulmi ba kai ka jawo, babanka ne? Allah ne ya kulla da kanshi, innamal mu'minuna ikhwa. Jama'a kan mu yi wasa da wannan 'yan uwantaka wallahi. Za ka iya ka yi faɗa ka daina magana da wanda kuka fito ciki ɗaya da shi, kuma Allah ba zai maka komi ba idan akwai bambancin addini. Amma wallahi in ka yarda ka saba da mutumin da yake birnin Sin, kai kuma kana ƙarshen duniya a ɗaya ɓangaren, kuma ɗan uwanka musulmi ne, kuka yi ka ƙi yin magana da shi, kuka saba da shi, sai ya iya jawo maka matsala a wurin Allah. Saboda ƴan uwantaka ta addini, wannan ƴan uwantaka ce da ba abin da yake iya rusa ta. Idan babanka ya ƙi addini, Kana iya raba gari da shi. Falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a min inna Ibrahima la'awwahun halim. La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna
لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم.
Ka gani, Allah ya ce ko da akwai ‘yan uwantaka ta haihuwa, akwai ‘yan uwantaka ta dangi, in dai babu haɗuwa akan yarda da Allah, to babu maganar ƙauna ta zuci, sai dai na maslahar duniya. To amma ‘yan uwantaka ta addini da zuciya ake yin ta. Shine ma'anar innamal mu'minuna ikhwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisin Anas bin Malik a cikin Bukhari da Muslim, yace wa kunu ibadallahi ikhwana, ku zama ya bayin Allah, ku zama ɗan uwan juna. Almuslimu akhul muslim, yace musulmi ɗan uwan musulmi ne, la yazlimuhu wa la yahqiruhu, ba zai cutar da shi ba kuma ba zai wulakanta shi ba. Bi hasbi imri'in min ash-sharri an yahqira akahu al-muslim, yace sharri ya tabbata akan mutum yana musulmi amma ya wulakanta ɗan uwansa musulmi. Kullul muslimi ala al-muslimi haramun damuhu wa maluhu wa irduhu. Da jinin ɗan uwanka musulmi, da dukiyar ɗan uwanka musulmi, da mutuncin ɗan uwanka musulmi haramun ne a kanka. Haka kar mu ɗauka da wasa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisin An-Nu'man ibn Bashir, shi ma na cikin Bukhari da Muslim. Mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathalil jasadil wahid idha ishtaka minhu 'udwun tada'a lahu sa'irul jasadi bil humma was sahar. Yace kwatankwacin musulmi a wajen tsananin ƙaunar juna da ‘yan uwantakar juna da kuma haɗin kai kamar gangan jiki ɗaya ne. Idan duk wani ɓangare na gangan jiki ya yi ciwo, to duk sauran gangan jiki ma sai ya amsa ta hanyar shi ma ya rinka jin pain. In ba haka ba, in kana ciwon kakkare pain a nan, me yasa zaka ji ciwon kai kuma? Me alaƙa tsakanin nan da cikin kai? Me yasa in kana ciwon ido sai ka zauna a gida ba za ka fito ba? Me alaƙa tsakanin ido da ƙafa? Me yasa idan ka karye a ƙafa sai kuma a zo ana maka, a zo a baka pain wane ne ka riƙa sha saboda kana jin fever yana so ya kama ka? Me alaƙa tsakanin ƙafa da kai, can ƙasa da can sama? Saboda duka abu ɗaya ne, solidarity ne na duka ɓangare. To haka Allah yake so musulmi su zama, inda kake ganin gangan jikinka as one. Yanzu ba za ka iya zuwa ka yaka ka ce a cire nan a bar sauran, inda ai sauran da yawa. Ba ka so ko ɗan kaɗan kare taɓu, ɗan allura in ya ɗan ce ƙyar ƙaya ta ɗan soke ka, sai ka ji duk jikinka ya ɗauka. Haka ake so fa akan musulmin da yake from remote can. In ka ji musulmin China wanda ake ta musu wane ne, ka ji musulmin Rohingya, ka ji musu, sai ka riƙa ji a ranka ka kamar ni ake yadda in an ɗan taɓa ka a nan ba ka so ko haka ake so fa in kai musulmi ne. Amma in ka ji abin da yana damun musulmi ta can, kai ba ruwanka tunda bai zo ta nan ba. Jifan da ya faɗa akan kai faɗa kan uwar kowa, to kai ba musulmi bane. Al-muslim akhul muslim, musulmi dan uwan musulmi ne. In kai ba dan uwan musulmi bane, to kai ba musulmi bane. Duk musulmi kai dan uwan su ne. Jama'a muna fahimta? Don haka al'ummar musulmi wajibi ne mu yi aiki da wannan aya domin amfanin kanmu a nan duniya. Al-muslimu akhul muslim.
Innamal mu'minuna ikhwa, haƙiƙa mu'minai ƴan uwan juna ne. Fa aslihu baina akhawaykum, in an samu tangarɗa a ƴan uwantaka, ku gyara ƴan uwantakan, ku gyara a koma daidai. Allah bai mana alkawarin ba za a samu matsala ba. Shi yasa ya ce har za a iya kaiwa ma ta'ifatani iktatala, ɓangare biyu har za a iya yaki, amma duk bai fi ƙarfin ai sulhu ba. Fa aslihu, a gyara. In aka gyara kuma sai a tuno da wannan aya, innamal mu'minuna ikhwa, haƙiƙa mu'minai ƴan uwan juna ne, fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Ji tsoron Allah saboda ku samu rahama. Dukkanmu muna neman rahama. Dukkanmu muna neman rahama, amma ɗaya daga cikin babban hanyar rahama shine ka ji ka yi rahama wa ɗan uwanka musulmi, kai ma sai Allah ya maka rahama. Irhamu man fil ard yarhamkum man fis sama. Amma kai kanka kawai ka sani, baka tunanin wasu. Duk wanda yake da irin wannan to baya da tsammanin samun rahama. Man la yarham la yurham, wanda baya tausayi shi yaushe za a ji tausayi shi? Kuma ana fara jin tausayi ne idan ka san kana ji cewa wane ɗan uwanka ne, wane naka ne. To mu yanzu ba wai muna yin ba ruwanmu da musulmin da suke nesa ba ne, musulmin da yake kusa da kai ma ba damu da damuwan shi ba. In dai har zai zama za ka yi ɗan uwantaka ta musulunci ta gaskiya, to duk abin da ya shafi musulmi kai ma ya shafe ka. Idan musulmi yana farin ciki, za ka taya shi abin farin ciki. Idan musulmi yana baƙin ciki, kai ma za ka yi baƙin ciki. Idan musulmi ya yi asara, kai ma ka rinka ji kamar kai ne ka yi asara, sai ka rage mishi asara, ka taimake shi. Idan musulmi ya shiga cikin tsananin talauci, sai ka taimaka ka rage masa pain ɗin talauci, saboda inda Allah ya ga dama da kai ne talakan ba shi ba. Lokacin da Allah zai raba, ai kana bacci ya raba. Ko akwai wanda ya taɓa ganin Allah ya buɗe ne lokacin da ake yi sai ga inda sunansa ya fito? Baka sani ba, kawai Allah ya baka. Ya ko Allah yana iya overturning abin kuma ya koma kanka. To inda ba ɗan uwantaka a duniya kuma ma sai ya manta da kai. Baka innamal mu'minuna ikhwa, hakika mu'minai ɗan uwan juna ne, fa aslihu baina akhawaykum, don haka ku yi sulhu, ku daidaita a tsakanin ɗan uwanku. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa a cikin hadisin da ke cikin Sunan: as-sulhu ja'izun bainal muslimina illa sulhan harrama halalan aw ahalla harama. Sulhu ya halatta a tsakanin musulmi, tsakanin musulmi kai sulhu, ya ce ya halatta, sai dai sulhun da ya halatta haram ko ya haramta halal. Kuma in mutum ya zama mediator na alheri wanda zai riƙa sulhu tsakanin musulmi, yana ɗaya daga cikin mafi girman aikin ladan da za ka yi wallahi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai aikin da ya fi azumi na nafila, ya fi sallan dare, ya fi yawan ba da sadaka. Ka yi azumi da rana, ka yi sallah da daddare, ka ba da sadaka a koyaushe. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai aikin da ya fi shi. Aka ce menene? Ya ce sulhu tsakanin musulmi. Ka san wasu mutanen suna da basira da hikima, amma kuma za su kwana suna bacci ba su yi sallah ba. To kai amfani da basira da hikimar ka kai sulhu, za ka samu ladan wanda yake kwana yana sallah, yake wuni yana azumi. Saboda ka taimaka akan wannan aya ne, innamal mu'minuna ikhwa.
لا خير.
Wani ba sa magana da wani, kawai sai ka je ka samu wancan. Wani, me yasa na ga ba ka magana da wani ne? Ka masa nasiha, kai ka je ka fara mishi magana. In ya yarda sanadiyar maganar ka, za ka ga ƙofar aljanna ta buɗe maka kamar yadda take buɗe wa mai yawan sallah, mai yawan azumi, mai yawan ba da sadaka.
لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس.
Barakallahu fi.
ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما.
Allah maɗaukakin sarki ce duk wanda ya yi wannan za mu ba shi lada mai girma. Shine in dai a cikin taro za ka yi ƙoƙarin ka kawo sulhu da gyara a tsakanin mutane. Don haka a cikinmu, don Allah, a samu ambassadors na peace and harmony tsakanin musulmi. Wannan aiki ne wallahi mai sauƙi idan Allah ya baka basira da hikima kuma kana da daraja a wurin mutane. Wallahi za ka iya wannan. Ka je ka kwanta ka yi baccinka, ka yi farilla na azumi, ka yi farilla na sallah, ka yi farilla da yake kanka na zakka, ka yi farilla na aikin hajji, ka cika abubuwan da Allah ya saka, ka guji abubuwa na haram, ka zama mai sulhu tsakanin musulmi. Wallahi sai Allah ya baka ladan waɗanda suke kwana sallah, waɗanda suke wuni azumi, waɗanda suke ta ba da sadaka, fiye da abin da Allah zai ba su shi zai baka, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina kuke masu basira? Ina kuke masu farin jini? Ina kuke dattijai? Ina kuke masu farin jinin da in kun yi magana za a saurare ku? Ku ta yin sulhu tsakanin musulmi. Wani ya riga ya rikice tsakaninsa da matarsa fa, yau wata 3, wata 4, shekara guda ba sa magana, kuma suna zaune a gida ɗaya. Ina kake? Ka ji labari, kai ɗan uwa, kai aboki, shiga ka je kai sulhu tsakaninsu, a dawo ana magana. Wani tsakaninsa da abokinsa akan wani ƙaramin abu, akan kuɗi ko akan mace, inda galibi yawanci akan abin duniya ne, ko akan wani abin da bai taka kara karya ba, sun daina magana da juna. Ya ce wa ɗan shi ma, "Kar ka sake zuwa gidan, kai kar ka sake wane ne, kar ka sake gaishe shi." Ka je kai sulhu a tsakaninsu. Wani tsakaninsa da iyayensa, babansa ya tsine mishi, ya kore shi, ya daina magana. Wani tsakaninsa da mahaifiyarsa, ta ce ko ka sake wance ko in baka sake ta ba na tsine maka. Shi kuma ya ce baran sake ta ba momi, sai dai ki haƙuri. Ta zo ta daina mishi magana. Ka je ka shiga tsakanin irin waɗannan ka yi sulhu. To ballantana kuma wanda zai sulhu tsakanin community da community, tsakanin society da society. Waɗansu ƙungiyoyin ba ga maciji tsakaninsu, kuma duka musulmi ne. Bai kamata a rinka zaman gaba da zai sa a yi faɗa ba fa, ko da akwai bambancin aƙida. Wannan ƙungiya ce ta Ahlus Sunna, wannan ƙungiya ce ta ‘yan ɗariƙa ko ta sufaye. Bambancin da ke tsakaninsu bambanci ne akan ya za su yi ibada, ya za su yi wane ne, ya suka fuskanci kaza. Amma wannan bambancin fa bai kai abin da zai sa wane daki wane, wane zagi wane ba. Ba haka ba ne, bai kai ga haka ba. Magabata a zamanin su duk irin wannan bambancin da ke tsakanin mu yanzu tun da aka fara, amma ba duka ba zagi. Idan kuka ga wani yayi haka ya jawo, ku yi sulhu a tsakaninsu. Ai musulmi ne duka. Yanda za ka gane musulmi ne shine in wani ya tashi attacking ɗinsu daga waje, ba ruwan shi da cewa wannan ɗan ɗariƙa ne, wannan ɗan izala ne, wannan ɗan wane ne, zai dake su duka, ba ruwan shi, shi ya kashe musulmi ne. In ka je irin garuruwan da ake kashe musulmi, ba sa bambantawa. To ya kamata ku ku gane cewa nan fa identity ku na musulmi iri ɗaya ne. Haka dole ku riƙa sulhu a tsakaninku. Waɗannan matsalolin da suke tsakaninku za ku iya gyarawa ta hanyar dialogue, ta hanyar yawan karatu da yawan ilimi da wa'azi. Duk za a gane wannan bambanci. Amma bai kai ga cewa don ina da bambanci da kai na aƙida sai na zagi mutuncinka da na iyayenka da na wane ne. Wannan bai dace ba. Idan jama'ar Abdullahi ibn Ubay, tawagarsa ne fa, suna tare da shi, manzon Allah ya je, amma Allah ce fa aslihu baina akhawaykum, ku yi sulhu tsakanin ƴan uwa kashi biyu. To tsakani da Allah, mutumin da yanzu ni nake faɗa da shi, ba da jin daɗin wa'azin shi, ya saba da aƙida, ya saba, ya kai Abdullahi ibn Ubay ne? Idan mutanen shi ba na son su, suna faɗa da irin mutane na, ai.
Ai bai kai irin mutanen Abdullahi bin Ubay ba, amma Allah ya ce ku yi sulhu a tsakanin mu'minai, saboda yan waje su ba ruwansu da bambancin wane mai ƙaramin imani, wane mai babban imani, su duk a wurin su musulmi ne kawai. Jama'a, mu yi hankali, don Allah jama'a, mu yi hankali. Yanzu idan Allah bai mana faɗa mun gyara ba, waye zai mana faɗa mun gyara? Rigingimu da suke tsakaninmu mu riƙa warware su, sai kuma a ci gaba da gashi a cikin gida. Al'amari na musulunci tun da shi ne unity within diversity and diversity within unity. When somebody is looking at us from outside, we are unified. We are like one ummah. Let nobody from outside know our differences and identify that we are facing each other. But when we come within ourselves, then we can disagree. Wannan shine unity within diversity. In muna tsakanin mu, ni ban yadda ba, kai ba daidai ba ne, ka saba da sunna, kai baka yadda ba, ni na faɗi kaza, kai baka yi, shikenan sai mu yi ta yi wannan. Ta haka ne za a ƙara ilimi. Wannan dole ne, ba za a yi shiru ba. Amma in muka zo confronting abubuwa na waje, wannan rigimar duk ta tsaya ideological da kuma a magana, amma banda duka, banda zagi, banda cin mutunci. A'a, kai ba daidai kai ba, in ja aya in ce ba daidai kai ba, kai ka kawo naka ra'ayin. Da haka ne ake fahimta. Wannan shine zai sa addini ya ci gaba. Ba za mu taɓa kaiwa lokacin da za a koma ƙungiya ɗaya ba duk duniya, ba zai yi ba. Alkawarin Allah ne, sunnar Allah ce kauniya, wala yazaluna mukhtalifin. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sataftariqu ummati ala 73 firqa. Amma wannan shi ya ba da damar cewa sai mu riƙa faɗa da juna. Ya kuma waɗansu ma za ka samu yare ɗaya, ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya, addini ɗaya, aƙida ɗaya, ƙungiya ɗaya, kuma suna faɗa. Allah Ubangiji ka tsare mana wannan. Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
التكبير.